Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka daure ka danna min alaman subscribe, sa'annan ka danna alaman ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sanarwa da zaran an ɗora sabon bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna min alamar like. Na gode. Bayan ka gama cike-cikenka a cikin 5 Billion Sale, ka yi downloading na Kiwi Browser, ko in ce ka yi downloading na extension, ka yi connecting ɗin shi tsakanin 5 Billion Sale ɗinka da Kiwi Browser ka. So in ka ga dama za ka iya yin KYC. Amma KYC ba dole ba ne a yanzu. Sun ce za ka iya ci gaba da cire kuɗi a cikin 5 Billion Sale ɗinka matuƙar ka kai lokacin cirewa ba tare da ka yi KYC ba, har sai ka cire adadin abin da ya kai $2,000 kafin daga nan ba ka da daman ka ƙara cirewa sai ka yi KYC. So in kuma kana so za ka iya yin KYC a yanzu, kamar ni na riga na yi KYC. Wannan page ɗin a ko da yaushe idan ka zo wannan page ɗin, so kana so ka yi KYC, sai ka zo ka taɓa gashi nan, gashi view KYC, duk da ni na riga na yi. So idan ka sa ka zo KYC, gashi nan proof of ID, shi za ka fara taɓawa. Ka gani nawa ya nuna mun good. So idan ka taɓa shi misali, zai nuna maka ID card, inda yanda za ka sa ID card a nan. Suna buƙatan ID card kamar national ID card, kamar voters card, kamar school ID card, kamar police ID card, army ID card, duka suna karɓa da wasu sauransu. In ka shiga duka za ka gani. So daga nan na biyu kuma za su ce maka ka ɗauki selfie tare da ID card ɗinka. Shi kuma za ka riƙe ID card ɗinka a kusa da fuskanka ne, sai ka ɗauki selfie da shi haka. Kana riƙe da ID card ɗin a kusa da fuskanka, tare da fuskanka da ID card ɗin sai ka ɗauka. Shi ake sawa a nan wajen selfie holding ID ɗin nan. Sai kuma proof of address, nan kuma akwai addresses da za ka iya ɗauka ka sa. Duka idan ka taɓa yanzu, saboda ni na riga na yi ne shi yasa ba zai buɗe ba. Za ka ga adadin irin ID, irin address ɗin da suke so. Ko da bill ɗin NEPA ne in ka ɗauka ka sa musu zai ɗauka. Ko da bill ne kamar na gas ko na water board, duka in ka ɗauka ka sa musu zai tafi. Ko da admission letter ne ma in ka ɗauka ka sa musu duka zai yi. So bayan in ka zo nan ka karanta za ka ga irin ƙa'idoji na KYC ɗin. So bayan ka gama KYC shikenan, sai ka zo ka saita yanda za ka yi withdrawing. Yanda za ka yi withdrawing shine za ka zo ka saita. Kamar yadda na faɗa mana, akwai hanyoyi guda huɗu na yin withdrawing. Ga PayPal. Idan PayPal ne za ka saita shine sai ka zo kawai da ka taɓa. Idan ka taɓa PayPal, so yanzu ni na riga na saita nawa, na sanya crypto ne, shi yasa ba zai buɗe ba. So in PayPal ne kana buɗewa zai nuna maka abin da za ka sa na PayPal account ɗinka in kana da shi, kamar za ka sa email ɗinka na PayPal. Sa'an nan banki kuma dole sai dai in kana da dollars account. In baka da dollars account to ba za su tura maka da naira ba. So Western Union shi ma in ka taɓa, in shi za ka yi amfani da shi, za ka ga sun nuna maka abin da suke buƙata. Idan kuma crypto ne shi ma kana taɓawa za su nuna maka abin da suke buƙata. Kamar misali bari ku gani shi tun daga edit nan zai iya nunawa. So ga waɗanda suka san harkan crypto, in ka zo nan gashi nan sai ka zaɓi USDT na farko shine currency. Gashi nan sun nuna currency a nan misali, sai ka zaɓi USDT.
So idan ka zaɓi USDT, kada ka zaɓi sauran. Kaga in ka kula a nan wajen currency ɗin nan, USDT za ka zaɓa. So a nan kuma za ka sanya musu address na USDT ɗin wanda ka ɗauko, Binance ne, KuCoin ne, ko kuma Trust Wallet ne, ko wani exchanger dai da kake buƙata kuɗin su dinga shiga. Wannan duk wanda ya ɗan san harkan crypto ya san me nake nufi. So in ka ɗauko address ɗin, wallet address ɗinka, sai ka sanya shi a nan. A nan kuma za ka zaɓi network. Za ka zaɓi network ɗin da za a tura a nan. So bari ma in yi editing nan, akwai mistake. Network ɗin ba Smart Chain ya kamata ba. Ya kamata ya zama TRC20 ne. So a nan kamar yadda na ce USDT ka zaɓa, kar ka zaɓi BTC. So a nan kuma za ka sanya wallet address. Wajen deposit address za ka sanya wallet address ɗinka na USDT ɗin da ka ɗauko. Sai a nan network kuma sai ka zaɓi TRC20. TRC20 shi ake zaɓa. TRC20 shi ake zaɓa. Idan ka zaɓe shi, shine network ɗinka. A gani ga shi nan, ga Binance Smart Chain, ga Solana, ga TRC22. Sai ka ɗauki TRC20, ya fi sauƙin transaction. A nan kuma wajen upload ɗin nan, dama idan ka je ɗauko wallet address ɗinka, za ka yi screenshot na QR ɗinka. Za ka yi screenshot na QR. So bayan ka yi screenshot ɗin shi, kana zuwa nan ka taɓa upload, zai kai ka inda za ka ɗauki wannan screenshot ɗin da ka yi. Sa'annan sai ka zo ka sanya da ya upload shi kenan, sai ka zo ka yi saving. In ka yi saving shi kenan ka gama. Sai ka yi saving ɗin shi, ga shi nan ya yi saving. So ka gama wannan kenan shi ma. Ɓangaren inda za a dinga tura maka. Gaskiya duk wanda yake da ido a crypto, ko ma baka da ido a crypto, ka nemi ilimin shi kafin wannan lokaci, ka nemi ilimin shi. Saboda a gaskiya muna sa ran za a ɗan samu abubuwa masu ɗan yawa. Idan ka cire ta crypto, babu wanda zai sa maka ido, ma'ana banki bata isa ta ce ya aka yi wa'yannan kuɗaɗe suka shigo ta account ɗinka ba. So crypto a ko da yaushe za ka ɗebi iya abin da kake so ka je ka saida ko da nawa ne adadin kuɗin. So wannan shine yanda ake saita withdrawing method da kuma KYC. Ina fatan an fahimta. Ina ganin kamar wannan shine ƙarshe a cikin abubuwan da zaran ka yi shi to shi kenan ka gama. Sai zamanto validating ya rage maka. Shi kuma validating a kullum idan ka zo za ka yi validating, shi ma in sha Allahu zan yi bidiyon yanda ake yin validating. Ni na riga na yi na yau, shi ya sa ba za ka ga, ba zan iya ƙara shiga wajen ba, sai dai in Allah ya kai mu gobe shi ma zan yi yanda ake yin shi sai a nuna ma mutane. Na gode. Naku Abu Abdullah Mubarak Abubakar. Sai mun sake saduwa.